أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mata ina gaishe ku, maza ina gaishe ku, masu aure ina gaishe ku, marasa aure ina gaishe ku, masu niyyar yin aure ina gaishe ku, masu niyyar ƙara aure ina gaishe ku, wanda za a yi makishiya ina gaishe ku, wanda za a ƙaro su zo su ma ina gaishe ku. Allah ya mana albarka. Mata iyayenmu, ku yi haƙuri, idan ba ku ba gida, idan kuma kun yi yawa gida ya gyaru. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa mun yi juma'a lafiya duk inda muke a duniya. A duk masu kallon mu na duniya, muna muku barka da juma'a. Allah shi karɓi ibadanmu. Allah Ubangiji ya sa mun yi adace. Muna godiya, muna godiya. To sai ku buɗe kunnanku a wannan rana ta juma'a gare ku na yau. Akwai ababe da dama da ya kamata uwar gida ta fahimci mijinta yana so ko bai so. Shine mataki na farko. Abinda mijinki yake so sai ki ƙoƙari ki yi shi, abinda mijinki bai so sai ki ƙoƙari ki bar shi. So akwai wani bincike, tajariba ne dai na rayuwa, ba wai aya ba ne, ba hadisi ba ne, a'a, tajariba ce. Me zan fassara muku? Abu ne dai wanda zai iya kasancewa haka ɗin, kuma zai iya kasancewa ba haka ba. Amma a cikin abubuwan kashi 100, kashi 70 da wani abu a ma'amala da ake ta auratayya, za ka ga eh, kusan hakan ne. So wa'annan ababe su ne ya kamata karki kuskura ki yi su gaban mijinki. Karki kuskura, in ma kina yin su to ki bari. Eh, karki kuskura ki yi su gaban mijinki. Abubuwa ne wanda zan lissafa, karki kuskura ki yi su gaban mijinki. Akwai wanda suka zuba miki da daraja, akwai kuma waɗanda ƙima ki za ta ragu, akwai kuma wanda zai ɗauke ki kamar sakarya, akwai kuma wanda zai ɗauke ki kamar ba tarbiyya, akwai kuma wanda zai ɗauke ki kamar wawiya wawiya. Kullum so ake miji ya ji ki yadda kike da darajarki da ƙimarki, sai kuma abin da ya gaba. To ga abubuwan da ya kamata kar ki sake ki yi su gaban mijinki, sai dai in ya gitto ba yadda za a yi. Za ku ji abin kamar wani abin nan, amma ba ƙananan abubuwa ba ne. Da farko, karki tsifa, tsifar kai a gaban mijinki, musamman idan kan naki ya yi datti da yawa. Amma in shi ne zai miki labas, zai iya miki. Eh, duk yana cikin so da kuma zamantakewa na lafiya, ya nuna eh, wannan kuna zaman lafiya da iyalinka. Amma ke ki zo kusa da shi yana zaune kina tsifa, karki wannan a gaban shi. Sannan abu na biyu, karki sake ki riƙa ɗaurin ƙirji a gaban mijinki. Ki ɗauko zani, irin zani da kuke ɗaurawa, ki riƙa ɗaura ƙirji a gaban shi anyhow. Ki zo kuma ki ta zirga-zirga a gaban shi da ɗaurin ƙirji. Wannan ki bari, sai dai in za ki shiga wanka. Wannan kuma kin ga ɗan lokaci ne. Shi ma kuma in za ki shiga wankan, ɗaurin ƙirjin da ake akwai na style. Wanda idan ya gani, maimakon ƙila ya shiga a shiga wankan kuma sai kuma a bauta wa Allah. Allah ya sa mun dace. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Abu na gaba, kakki yadda kuna cin abinci da mijinki ki riƙa tauna ƙashi. Ki sa ƙashi a bakinki gur, to wani zai karye ciki anya wannan. Kin gane? In kina son ki ci ƙashin ki, ki bari sai baya nan. Eh, ki tauna ƙashin ki yanda ranki yake so, ki rugu-rugu da shi. Amma a gaban shi ki ɗauki ƙashi kina ta kaka da Allah. Ai sai ya zamanto ya ce wannan anya kuwa. Kar ki tauna ƙashi ko shan rake. Za ki iya shan rake wanda ake sha lafiya ƙalau, Amma irin shan raken nan akwai, musamman yanzu kin ga akwai rake da ake yayyanka shi sala sala wanda za ka ɗauka ka ɗan tauna ka tsotse ka ajiye. Amma ki ɗauki sandan rake a gaban shi kat kat, kina shan rake kina tsotsewa kina yana, saboda ƙashi, cin ƙashi da shan rake yakan canza ma mutum stretch ɗin shi, za ki ga ya canza dandana. Kuma akwai maganganun da za ku yi wanda in kina shan raken ba za ki iya ba shi amsa ba, haka cin ƙashi. So sai a kiyaye wannan. Abu na gaba, kar ki yarda mijinki ya gane ke mai cin tsiya ce. Duk lokacin da za a ci abinci ya ga kin danƙaro a plate, in ba tare kuke kin share kin tashi kin ƙaro. In kuma tare kuke ci ya ga kina hannu baka hannu ƙwarya biya ƙari kin je kin kandamo, kar ki kuskura. Idan tare kuke ci, to ki samu plate ɗinki kafin ya dawo daidai daidai, ki danƙari kayanki. Idan ya dawo za ku ci, ku zo kuma ku zuba ku ci, sai a yi balance. Kin ga ba cuta ba cutarwa. Eh, an yi balance. Amma ki ta ɗirka abinci a gaban shi, kar ki sake mijinki ya gane ke cin ki yayi yawa. Sai abu na gaba. Dan Allah mata ku kiyaye wannan. Kar ki kuskura a gaban mijinki ki riƙa gyatsa. Ki ta kawai ki ta gyatsa ko kuma ki tusa. Hutu. Da Allah ku kiyaye, kar ku kuskura ku yi wannan a gaban mazajen ku. Wannan yana zubar da mutunci. Ki saki tusa gaban mijinki ko ki ta gyatsa, bai kamata ba. Abu na gaba, kar ki zamanto mai yawan sakuci a gaban mijinki. Ki ɗauki tsinke ki ta sakucin haƙora yana zaune. Ki guji wannan. Wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Sannan abu na gaba, kar ki sake ki zama mai yawan soshe-soshe. Shi yasa muke ba ku magungunan sanyi. Kina zaune da mijinki ko kina gaban mijinki, sa hannu ki ta sosa, ki ta susa, susa bayan ki, sosa gaban ki, ki sosa nan, ki sosa nan. Wannan ma ɗabi'a ba ta yi ba. Tajriba ce nake gaya muku, ba wai amma ke kanki in ana gaya miki wannan kin san abin bai ba. Kar ki kuskura mijinki ki riƙa masa ƙarya. Zamanto ya gane ki ke maƙaryaciya ce. Kima ki ta ƙare ko gaba ɗaya wajen shi. Ko da gaskiya kika ba zai ɗauke ki da gaskiya ba. Zai zuba miki da mutuncinki. Kar ki zamanto mai yawan zagi a gaban mijinki. Ki ta zuba zagi, kina zuba ashar, kina kandamowa. Musamman mutanenmu na Katsina. Ka ji ana ɗan kan kaza kaza, kai ɗan jar kaza kaza. Da Allah a rage, wannan maguzanci ne. A yi haƙuri. Eh, dangina ne. Eh, ni ma ba Katsinan ne ai. Eh, na sani. To da Allah a rage, musamman mutanen Sokoto su ma suna da ɗan irin wannan ɗabi'ar. To kar ki zamanto kina mai ƙunduma ashar a gaban mijinki. Zai zama miki da kima da mutunci. Ko da an ɓata miki rai. Eh. Abu na ƙarshe, ki zamanto mai goge kaushi. Kar ki sake mijinki ya gane ƙafarki a faffashe take. Shi yasa muka dingi baku magunguna. Wato ku lura da kyau, duk abubuwan da muke yi muna yi ne domin gyara gidan auren. Mun ba da maganin ƙauje da kaushi a gidan nan ban san iyaka ba. Ban sani ba ko kuna yi ko ba ku yi. Na man kaɗanya da man shanu da yawa ga yanan mun babbada. So ki zamanto mai goge kaushi, kar ki zamanto mai me ake kira kullum ƙafarki da kaushi da faso. Kar ki zamanto haka. So wannan abubuwa ne waɗanda idan aka bi su aka yi amfani da su, ke kanki wannan abubuwan da aka yi miki sun za ki samu nasara. So muke dai a gyara. Sannan abu da nake ƙara ba da shawara a kai, kar ki zama mai cin cingam a gaban mijinki. Katsal katsal cakwal cakwal. Kai ba gaban mijinki ba. Ko a ina ne in ke mai cin cingam ce, baki da daraja, baki da mutunci. Ciye-ciye kan hanya, ciye-ciye gidajen mutane, a guje su. Allah Ubangiji ya gyara mana gidajen aurenmu, ya mana albarka, ya sa mana albarka.
Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Mata a kiyaye, a kiyaye, maza a ji tsoron Allah, a kiyaye, a riƙe mata yadda aka ba mu amana. Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment.